Bismillahir Rahmanir Rahim. Mu ma mutane ne. Kashi na shida. Da yake wake ta ɗora, ta san zai daɗe kafin ya dahu, da haka sai ta zauna suna ɗan hira suna kallon tibin tare. Sai dai a zahiri ba tibin take kalla ba, tunanin abin da Sara ta yi mata take yi. Ji take kamar ta amayar masa da abin da yake ranta, sai dai ta san halin sana'a don ke akan irin waɗannan maganganun. Daga ƙarshe dai ta gyara murya ta ce, "Abban Afiya, yau ina abban Ummin ya tafi?" Murmushi ta yi a taƙaice ta ce, "Ni dai zaman nan ba zai yiwu haka ba, gara ka dinga fita ko buga buga ne ka fara yi. Ka san da yawan kayan abincin nan Zara ba ta barin dami ko? Kaga an fara yada mana da magana da gori." Sai da ta kai aya ta kalle shi, shi ma ita yake kallo, ya tsare ta da idonsa, har sai ta sare zatanta ba zai ce komai ba, sai kuma ta ji ya ce, "Tun sati 2 da faruwar abin da na so na koma kasuwa, to Abdu ne ya hana ni, ya ce in dai ciyarwa ce ba za ta gagara ba. Kuma na ji kina cewa wai ana yadda mana da magana, wa ke yadda mana da maganar?" Ya kuma tsare ta da ido, sai Amma ta nisa ta ce, "Saratu mana." Bata ƙarasa ba ya ce, "Dan Allah Jamila, ba na son irin wannan zantukan naku na mata. Kuma isa ta ce ta daɗe bata faɗa ba. Abin da na sani babu mai raba mana kai ni da ɗan uwana. Don haka ba na son irin waɗannan maganganun ko makamantansu dan Allah." Sosai Abba ya nuna ɓacin ransa, wai ya ga take-taken Amma ba ta son zaman lafiya da Saratu. Kuma ita Saratun ya ga tana yawan shigowa, shi bai san munafurci ba ne. Sosai Amma ta yi da na sanin furta abin da ke ranta, amma insha Allahu daga yau ba za ta saki ba. Kuma sabga in dai da Saratu ne kan ba za ta yi ta ba, duk abin da zai faɗa sai dai ya faɗa. Kalan da bata ƙarasa ba kenan ta bar masa falon ta koma tsakar gida tana jin rediyo. Ko da layi ya zo kansu Saratu, ita da nan tana suka shiga. Ɗaki ne na gini an masa yaɓan jar ƙasa, sai wani ƙyalle ja da baƙi. Shi kuma malamin yana zaune akan buzu, ga tarkacen magunguna a gefensa. Ga wani turare a wani kantame man kasko, wuta cike da garwashi jajir, sai amula wani irin turare yake mara daɗi. Sai da suka zauna kusan minti 5 bai kalli inda suke ba, sai daga can ya kalli Mama Saratu ya ce, "Me kike buƙata a wa ɗan uwan mijinki? A yi nesa da su ko kuma a farraka su ne, ko a dan ƙofar da shi kai ya samu abin yi? A mallake miki kowa na gidan ko me?" Da yake tsafi an ce gaskiyar me shi, tuni Saratu ta yi amana da wannan mutumin dan gashi ya faɗi abin da yake cikin zuciyarta. Ta gyara zama ta ce, "So nake a kawar da hankalin ɗan uwansa da kansa, sannan na mallaki mijina, ya zama na kokara na sa kai ya tsallaka." Malam ya ce, "An gama, kuɗin ki 5,000 ba ma rage, idan ya miki to, idan bai miki ba ki tashi ki tafi." Babu shiri ta zuge zub ɗin jakarta ta zaro 5,000 ta ajiye. Sannan ta dawo ta zauna. Ƙullin magani ya bata ɗan ƙarami ya ce, "Da zarar lokacin dawowarsa ya yi, sai ki kunna garwashi ki turare duka gidan har ban ɗaki. Idan kina da irin wannan turaren naku na ice na mata ki haɗa. Daga sanda ya shaƙi wannan hayaƙin babu shi babu shiga sabgar ɗan uwansa. Amma sai kina haɗa da irin wannan kisa taku ta mata. Wutar ma ki dinga nuna masa lalle ya kamata su haɗa kai da ɗan uwansa. Sai kuma wannan," sai ya miƙa mata wani ƙullin. "Wannan ki sa masa alamurje da kuma miyar kaɗi. Ko da kowa ya ci ma babu matsala. Amma a cikin lamurjan ki tofa yawunki kamar sau uku bayan kin zuba maganin." Daga haka ya sallame su bayan Lantana ta ce, "Malam, babu wata ƴar kyauta?" Yana dariya ya ɗauko mata wani turare a cikin kwalba ya ce, "Gashi ki shafa idan za ki turaka." Da wata irin dariyar shaƙiyanci ta karɓa tana faɗin, "Malam, malam, aikinka yana kyau." Ko da su Ummu suka koma class a tsorace take da Masa'uda. Ako sai ga ta a kusa da su ta riƙe ƙugu tana wani jijjiga kai. "Ke ta kusa da kabari, ke har kin isa ki ce ba za ki bani ansa na kwafa ba? In ce ki bani abu ki banza da ni?" Ni'ima ta ƙaraso tana faɗin, "Kai, kina magana ta mai da ke mahaukaciya?" Amina da ita kanta murya ta rawa take yi ta ce, "Dan Allah Masa'uda ki rabu da mu, kin ga Ummu fa ba ta da lafiya." Tas kake ji ta ɗauki Amina da wani irin mari. Cikin rawar jiki Ummu ta ce, "Dan Allah ku yi haƙuri." Saratu kuwa ta kasa cewa komai, ana haka malami ya shigo. "Hey, are you in this class?" Wani kallo Masa'uda ta yi masa ta ɗauke kanta. Ta samu seat ɗin bayan su Ummu ta zauna tana faɗin, "Kuma wallahi a fara test na ce yarinya ta ɗago min takarda ta ƙi, ku ga yadda zan kwashe da ku." Babu wanda ya tanka ta. "Ke wallahi if I catch you making noise again, I will tear your shit and send you out." Malamin ya kuma jawo Masa'uda kunni a karo na biyu. Sai da ta mula sannan ta je ta ɗauko biro da adadin takardun da za ta yi amfani da shi. Malamin ne ya fita don ya manta chalk. Ummu ta yi zarab ta miƙe ta koma bencin gaba da ɗaya ɓangaren. Kafin Masa'uda ta yi magana sai ga vice ta shigo. Ta ɗan yi zagayenta har invigilator ya dawo. Ya kalli Ummu ya ce me yasa ta canza seat. Ta ce masa haki take yi, tana son kusa da window ne. Hakan ba ƙaramin daɗi yawa Amina ba. Dama kuma ya kama suna surutu sai ya maida ta can row ɗin baya. Ita kuma Sauratu tana zaune a ɓangaren da Ummu take. Tuni aka fara test. Sosai Masa'uda ta ci alwashi sai ta kuntata wa Ummu. Ana gamawa a kusan tare su ukun suka yi submitting suka fito. Saudat ta ce, Bari na ɗauko mana jakunan mu gudu library ko mosque. Da sauri ta koma ta ɗauko musu jakunan su suka nufi library abin su. Sai da aka da ƙararrawar ƙarfe 1 suka fito domin yin sallah. A famfo Ummu na alwala, Sa'a ta ce, "La, Masa'uda, ga Ummu Sulaim Habib can." Masa'uda ta ce, "A yau sai na koya mata hankali, yanda ko cewa aka yi ta rubuta min test gaba babu musu za ta yi." Sa'a ta ce, "Idan kina so ki kuntata mata gobe kar ta zo test, ki zuba mata ruwa. Kin san ba sa son sanyi, wai ciwon baya son ruwa. Ba ki ga tana zuwa da wani ɗan ƙaramin flask ba, to ai ruwan zafi ne a ciki. Yau kin ga flask ɗin ma can. Ku zo mu ji." Can wani bucket ta hango wanda ɗalibai ke amfani da shi wurin wanke toilet. Tarar ruwan ta yi ta wuce inda Ummu take. Kamar a mafarki Ummu ta ji wani irin sanyi don ta cire katuwar rigar sanyi da ta zo da ita. Hakan bai isi Masa'uda ba, sai ta sanya kafarta ta cura flask ɗin ruwan. Ako sai gashi ya wani gefe can ya tarwatse. Dan abu ta kazarki, daga yau idan na ƙara cewa ki ban ansa kika banza da ni, sai na babballa ki na zubar in ga uban da ya tsaya miki. Ta faɗa cikin wata gadara da tsantsan tijara irin na jarababbu kuma masifaffin yara. Miƙewa Ummu ta yi, matsanancin jiri da makyarkyata da kuma ciwon kanta take yi. Su suka yi jagora wajen kai ta ƙasa, sai ga ta a ƙasa yarab. Dan ta zube sumammiya. A gajiya mama ta dawo likis da mummunan ƙuduri a ranta, da burin tarwatsa kan 'yan uwan da suka zama junan rufin asiri tun tasowarsu. 'Yan uwan da suka taso da so da ƙauna tun suna yara. Domin Habibu ya riƙe nasihar iyayensu da suke yawan gaya musu kan riƙo da zumunci. Wannan dalilin yasa ko da yaushe cikin kyautata ɗan uwansa yake. Ko da wasa bai taɓa ba Jamila damar sukan ɗan uwansa ko matarsa ba. Duk yana yin hakan ne don ganin kiyaye maganar iyaye, saboda ya san mata na iya tarwatsa musu zumuncinsu na shekara da shekaru. Admin Block Day Science. Vice ya riƙe da takardu a hannunta, a gefe guda kuma Ummu ce take ta rawar sanyi. Haƙoranta suna ta kaɗawa da juna saboda karkarwar da suke yi. Sosai take kuka ƙasa-ƙasa tana kiran Amma. Ƙafarta bayanta duka ciwo suke mata. Duk malamai sun yi charko-charko, ga Masa'uda daga can gefe ta yi kneel down. Tana ta wani harare-harare tana hararar malaman ƙasa-ƙasa. Musamman ma Malam Mansur mai jiran kiris a bashi dama ya tafke ta. Bayi ta kalli Masa'uda ranta a matuƙar ɓace ta ce, "Me ta miki kika yi mata wannan abin?" Shiru tai babu amsa, sai ta juya ga Saurat tana tambayar ta. Saurat ta kalli Masa'uda suka haɗa ido, wani kallo ta mata na idan kika faɗa za ki gane kuranki. Amina da ta ci alwashin lalle yau sai ta ƙwatar musu 'yancin su. Take sai ta ji zuciyar ta yi ƙarfi kuma gwiwarta ta ƙara wani ƙwari, ta ce, "Ma?" Dukkanin hankalin malaman ya dawo kanta har da ɗalibai ma da suka zagaye wajen. Yau dukansu Malam Mansur bai kore su ba saboda a gaban sa yake so ya zana Masa'uda kuma a bata suspension ya zama izina ga 'yan baya. "Muna jinki," cewar wata malama. Na Amina ta shiga basu labari tun daga safiyar yau da suka fara monthly test ɗinsu. Sannan ta ce ba Masa'uda ba ce kaɗai, har da masu zuga ta. Ai tuni Sa'adatu ta ja baya. Malam Mansur ya daka mata tsawa. A wajen aka yi musu iyaka da Ummu, kana aka yi kowace bulala 10. Ita kuma Masa'uda ya mata 15. Sa'adatu ba taɓa nadamar shiga harkar Masa'uda ba sai yau. Da aka ce mata lalle gobe su zo da iyayensu ita da Ni'ima. Ita ko Masa'uda an ba ta suspension na sati 2. An ce ranar da za ta dawo sai ta zo da mahaifinta ko kuma wakilinta. Ita ko Ummu ba ce da kanta za ta kai ta asibiti. Malama Rakiya kuma za ta biya ta sanar da iyayenta. Da azahar Amma ta kira Mubaraka ta zuba musu abinci kamar yadda Abban ya umarce ta kan ta yi. Tana alwalar azahar ta shige ɗaki, ranta duk babu daɗi. Har yanzu idan tana abin da Saratu ta yi mata sai ta ji bata jin daɗi. Sai dai sallamar Malama Rakiya ce ta katse ta duk da bata santa ba. Amma ta yi mata saninta zuwa cikin fara'a. "Maraba lale, shigo." "Yawwa," Rakiya ta amsa. Amma ta wuce kicin ta ɗauko jug da cup. Kana ta zo ta buɗe fridge ta tsiyayi ruwa da suke zubawa a cikin plastic. Ta kuma koma ta ɗauko mata abinci. "Bismillah, dan Allah, bari na yi sallah." Sai da Amma ta idar da sallah sannan ta fito. Nan suka ƙara gaisa da Malama Rakiya. Malama Rakiya ta gabatar da kanta tare da yi wa Amma bayani. Salati sosai Amma ta saka, su kuma Salma da suka shirin tafiya makaranta sai suka rugo a guje. Na Amma ta sanar mata, ita ma sai ta fara salati. Da yake ba ta gargaɗi Malama Rakiya kada ta faɗi ainihin abin da ya faru. Sai bata faɗa ɗin ba, kawai dai ta yi ta basu baki. Abba da shigowarsa ke ji abin da ke faruwa sai kwantar da Amma hankali. Ya ce su tafi tunda asibitin Murtala ne. Ba su ƙasa a gwiwa ba suka yi wa Rakiya godiya suka wuce asibiti. Ita kuma sai ta miƙe ta ɗan agundi. Asibiti. Ɓangaren emergency da ya cika maƙil ga marasa lafiya nan zuba a ƙasa. Kowa gani da irin tashi lalurar. Ta wani ta fi ta wani, haka kowa ke jin tashi. Marasa lafiya birjik a ƙasa, ko damuwa da irin ƙwayoyin cutar da ke wajen ma basu yi ba, kowa ta kanshi kawai yake yi. Ko da suka iso ba su ce a motar ta ƙirar Accord mai marfi ɗaya, sai wata malama da suka taho tare. Ƙofar emergency a rufe, sai mai gadi da yake ta wulaƙanci ga wanda suka dage sai sun shiga ɗakin.
Duk da sun san ba a shiga kuma ba lokacin ziyara ba ne, amma haka yake ta fafatawa da su dai. Sai da baya ta ƙara so ta masa magana. Da farko wani kallo ya mata, sai kuma ta ce, "Matron Asabe nake nema." Bai gama rufe baki ba sai ta hango Asaban tana tahowa cikin farin uniform ɗinsu na ma'aikata. Mai gadin bai yi wata wata ba ya buɗe musu ƙofa. Ya fito, malamar ta da Ummu suka ƙaraso. Nan ta duba ta sosai, ta mata allurar diclofenac da PCM. Ta rubuta mata magungunan da za ta sha. Ta ce za ta saka mata drip roba biyu. Ba su daɗe ba Abba da Amma suka shigo cikin tashin hankali. Ta tambayi wata mace, ta ce tabbas ta ga an shige da wata yarinya. Mai gadin kuwa tun da ya gane wanda suke tare da matron ne sai je ya faɗa mata, sannan kuma ya buɗe musu suka shiga. Sosai suka yi wa Bayis godiya. Sai bayan magariba ruwan Ummu ya ƙare suka tafi gida. Tana tunanin missing ɗin exam ɗin da za ta yi. Duk da iyayen sun tambaye ta dalili, sai ta ce musu babu komai, kawai faɗuwa ta yi. Da yake duk sun san halinta da zurfin ciki, sai kawai suka ƙyale ta. Shigowar su gida ya yi daidai da dawowar baba. Mai tasi ya gani ya sauke su Abba. Ƙarasowa yana tambayar ba'asi, ya duba jikin Ummu kana ya wuce ciki. Bayan kwana 2. Ni da dan Allah ki bashi haƙuri. An ce ranar da zan taho in tabbata na da wakilina. Masa'uda ce take zaune ɗakin Nene tana roƙonta. Yau kwanan ta 2 a gida bata faɗa ni na abin da ya faru ba. Hasali ma cewa ta yi an musu hutu. Har Baba Ali na tambayar Asiya cewa ya ji Masa'uda tana faɗa ni wai an musu hutu. Sai dai bai tanka ba, ya shiru, amma tabbas ya san fitina ta ɗebo. Ya baris da su. Ita kuma Masa'uda shirin da ya ne ya dame ta har ta take roƙon Nene. Nene da ke aikin kankara goro tana ware mai kyau tana cire wanda ya tsutsa, ta ɓantar wani tana tauna ta kalli Masa'uda. Kika ce hutu aka muku. Masa'uda da zaman gida ya fara gundurar ta kai tsaye ta ce, "Ni na ƙarya nake wallahi. Wata na suma da ta kama rainin hankali shine aka bani horon sati 2." Nena ta zaro ido tare da dafa ƙirji. Na shiga uku ne Asabe jikar ta sallah. Kanki ɗaya kuwa? To a gaskiya wannan karan ba zan goyi bayan ki ba. Kuma bari Alin ya zo. Ina zaman zamana zaki ɗebo min magana, ashe baki da nutsuwa? Ina tunanin kin yi hankali. To ina hankalin yake? Har ki alfahari? Sosai ne ta ruɗe da wannan lamari. Sai yanzu Masa'uda ta ji haushin kanta, ashe ma Alin bai sani ba, gashi yanzu ta tona kanta asiri. Tunda take da Nene ba taɓa ɗaga hankali akan kowace irin magana take jawo mata ba sai yau. Sai dai hakan bai ƙara komai ba, sai ƙara rura tsanar su Umma da su Amina a ranta. Musamman ma da ta ga Nenanta mai goya mata baya ta fusata. Sai da Baba Ali ya dawo ta faɗa masa. Duka yau Masa'uda sosai. Asiya na ɗaki ko leƙowa ba ta yi ba, saboda ita kanta yau sai da yarinyar ta mata rashin kunya. Don haka har ya gama dukanta ba ta fito ba. Sai da ya mata lilis sannan kalle ne yana haki ya ce, "Dan Allah ki daina shiga saboda wannan yarinyar, sai ta ɗebo mana musibar da ta tafi ƙarfin mu wallahi. Dan tabbas wani abin ya sami yarinyar nan sai sun kai ƙara. Ni ko wallahi idan aka kulle ta ba zan je beli ba, domin duk tsantsan da ya ja ruwa shi ruwa zai doka." Ita kanta ne saboda haushin Masa'uda shigewa kawai ta yi ɗaki. Aiko Ali na juya baya ƙasa ƙasa ta yi masa Allah ya isa. Bayan sati ɗaya. Ba iya Abba ne kaɗai ya ga canjin baba ba, har da Anti Rabi. Har ma sauran 'yan gida kowa ya fuskanci haka. Babu abin da ya fi ɗagawa Abba hankali sai rashin sakin fuska daga ɗan uwan nasa. Tunan da baba ya alƙawarin fara biyan kuɗin Junaidu hankalin Abba ya kwanta. Sai dai fa gashi har da ya wuce baba bai kai kuɗi ba kuma bai sake yin maganar ba. Yanda Abba ya ƙudurce a ransa yau zai ƙara wa baba maganar. Da haka suna fitowa daga masallaci kuwa motar baba ta tsaya a gaban su Jamil wanda suke ƙofar gida suka taso suka buɗe masa garaji ya shigar da motar. Duka aka masa sanda zuwa. Abba ne ya ƙaraso fuskarsa a sake yana faɗin. Audu ka da ne? Da yake ƙofar gidan tarwa yake da hasken lantarki sai jikin Abba ya sanyi ganin irin kallon dan uwan nasa yake watsa masa, wato babu yabo babu fallasa. Eh, na dawo. Ya faɗa a taƙaice yana karkace aljihu ya fito da kuɗi. 'Yan ɗari ɗari ya fito da su ya danƙa wa Abba. Ya ce, gashi aje a ce fa ne. Mamaki ne ya ƙara kama Abba. Ganin Audu bai taɓa masa irin wannan abun ba. Don ko ba sa taɓa ba junansu kuɗi. Sai su siyo dukan wani abu na amfani su raba. Idan kayan miya ne ma shi ma rabawa suke yi. Amma yau ya bashi kuɗin cefa ne? Abba bai kuma tsinkewa da lamarin ba sai da ya ga baba ya kira yaransa Nafi'u da Ibrahim da Ahmad. Ya buɗe musu bul suka kwaso kayan miya har da kayan masarufi, dangin su taliya da makaroni. Haka Abba ya kuma yin ƙarfin hali ya ce, Audu, maganar kuɗin na caji ofis ne, Junaidu ba shi da kyau akan kuɗi. Baba ya shiru yana jin wani irin yanayi da kuma nauyin baki ya ce, Ina sani, ai ya ce zan bayar ko? Na gode, sai da safe. Suka yi sallama da Abba ya shige gida. Sosai abin ya dinga na Abba yana tunanin abin da yake faruwa tsakaninsa da ɗan uwan nasa. Da ƙyar ya iya bacci saboda mamaki da tunanin abin da zai je ya so. Fuskar baba babu walwala ya shiga. Ana yi masa sanda zuwa da oyoyo amma sam ya ƙi yin magana. Abin da ya siyo ya ba su ya shige ciki. Mama Saratu tun da ya shigo ta lura da ci gaban jiya ya fi na yau. Ta bishe fuska ɗauke da annurin fara'a. Cikin 'yan kwanakin nan ta fara ganin nasarar aikin da ake mata. Kasancewar duk yanda malam ya umarce ta tana yi. A cikin satin nan ta fara ganin aiki.
Da idan ya dawo sai ya yi sallama da Abba, haka idan zai tafi ma sai ya yi. Amma daga ranar da ta fara aikin, ko zancen Abba ta yi masa, baba sai ya sauya fuska. Sai ta zauna a gefen gado sannan ta ce, "Sannu da zuwa." Ya amsa yana kuma yin shiru. Cikin kisa ta kalle shi tana faɗin, "Wai lafiya na kanka haka kayi laƙwas, jikin kuwa garin?" Kai girgiza mata sannan ya ce, "Ni fa da zato na zan iya biyan bashin da yake kaina, amma sai yanzu na fahimci kaina kawai zan ɗora nauyi." Duk da cewar ta san zancen, amma sai ta zaro ido tana faɗin, "Ban fahimci inda ka dosa ba." Zama ya gyara ya labarta mata duk yadda suka yi da 'yan sanda har zuwa yau. Kankance ido ta yi za ta fara bala'i, sai kuma ta tana gargaɗin da Lantana ta mata na kisa da kisisina. Dan aikin malam baya ci sai da siyasa. Dan haka sai ta rausayar da kai tana faɗin, "To ka yi haƙuri, ko rabi ne ka biya masa mana. Idan ma ba za ka biya duka ba, sai ka biya rabi." Girgiza kai yana faɗin, "Haba, na gaji. Kina kallon yadda ya zauna a gida fa. Jira yake ne masa komai. Ni na gaji. Yau ma kamar yadda kika ce ban siyo kayan miyan nan da shi ba. Na dai bashi kuɗi ya yi ce ba ni." Ai sai ta kuma narke murya cikin makirci ta ce, "Ni fa ban hana ka masa hidima ba. Ba zan raba muku zumunci ba. Ba zan sa ƙiyayya juna a tsakaninku ba. A'a. Na yi ne kawai don shi ma ya san ciwon nema. Kada je ya kwanta sai an masa komai. Ai sai ya sangarce ya mamanta yadda ake wahalar nema." Ta faɗa tana kuma tsare shi da idanuwanta, domin ta raba da kwallin nan da yake sa shakka da kuma kwarjinta idan baba. "Ai na sani Saratu, na fa yadda da ke. Da ke mutuciya ce ai da tuni na gane." Miƙewa ta yi cikin matsanancin farin ciki. Kicin ta shige don kawo masa abinci. Sai dai a zahiri murna ce ta fitar da ita don ci da ke kamata taka rawa. Ummu. Alhamdulillah kuma yana tafiya daidai ta ɓangaren Ummu. Sai dai tsoron na Masa'uda yana nan duk da ya ragu. Domin Aminatu sai ta zo gidan su Ummu kuma ita take faɗa amma irin halin da suke ciki. Da haka ko da Ummu ta warke, amma sai ta sa ta a gaba har makarantar, kuma bai sai masa alƙawarin za ta ɗau mataki. Sai da Masa'uda ta yi sati 2 cif ta dawo. Sosai wannan karan har da principal wajen yi mata gargaɗi. Sun yi mata iyaka da su Ummu, duk da a ganinta har yanzu bata ga wanda ya isa hana ta musguna Ummun ba. Dama Sa'adatu ƙawarta, tunda mahaifinta ya zo ji abin da suke yi, ya koma gida ya ja mata kunne sosai, ya kuma raba ta da hulɗa da Masa'udan. Bayan wata 3. A kwana tashi ba wuya a wajen Allah. Abubuwa da dama sun faru a cikin 'yan watannin nan. Ciki ko har da kammala exam ɗin su Ummu, wato ta first term. Sun yi hutu sun koma. Kuma alhamdulillah ta samu tsallakewa cikin nasara domin ita ta ɗauki third position. Ɓangaren gidan su Abba kuwa lamarin sai dai addu'a. Saratu ta yi nasarar raba kyakkyawan zumunci, ta farraka shi. Tun yaran ba su gane ba, kayan sun fara fahimta. Domin yanzu har abubuwan rayuwa sun fara gagara Abba. Unguwar tsit, babu hayaniyar mutane, yara duk sun tafi makaranta. Abba kuma yana shiryawa dan yana son fita ya yar buga bugarsa. Saboda ya alƙawarin ko da yunwa za ta kashe shi ba zai ƙara tunkara ƙaninsa da buƙatarsa ba. Turan da ya tambaye shi kan yaushe za a kawo masa kayan abinci, domin ya ga nashi ya fara yin ƙasa. Domin a tunanin shi Abban irin da ne da suke yin komai tare. Sun saba rufa junansu asiri, babu wanda ya san halin da suke ciki, ciki ko har da matansu. Sai dai kashi irin yadda Audu ya gwaba masa magana sai sa jikin Abban ya sanyi. Haka yasa ya fara fita, ga kuma zulumin Junaidu koyaushe a ransa. Saboda a bakin jama'ar kasuwa ma yake ji Junaidun ya tafi Nijar zai daɗe bai dawo ba, shine ma abin da ya sa hankalinsa ya ɗan kwanta. Caji office. Yallaɓai, amma dai ku ne kuma alƙawarin da na dawo za ku danƙa min kuɗi na ko? Alhaji ne ya buga uban sammako a caji office don karɓar kuɗinsa da yake ta lissafin su. Dama ga asarar da ya tafka ta shanunsa manya-manya na gi, aka tashi a gaba ɗaya sun mutu guda biyar. Har wata 'yan rama yayi, shine babu shiri ya bazama domin ya karɓi kuɗinsa, wanda ba daman 'yan sandan ba dama da tuni an yi uwar watsi. Wani ɗan sanda ne yake ta rarrashin shi yana ba shi haƙuri, amma fur yaƙi, tunda ya ji ba a kawo ko biyar ba bai ƙara sauraron su ba ya fice. Salamu alaikum, salamu alaikum. Cikin gaɓanta da rashin tunani Junaidu ke rabka sallama, tun yana yi a zaure har ya dangana da ciki. Ko da ya ga sashin farko a rufe sai ya wuce na biyu. Amma da ke tankaɗa gari a tsakar gida tana jin rediyo kawai sai ta ji mutum akan ta cike da wuta. A tsorace ta miƙe tana salati da sallallami. Abba, ta faɗa da ƙarfi. Abba da ke shirin fita ya je ya ga yadda hali zai kasance sai da ya ji hanjin cikinsa ya yi wata irin ƙara kafin ya fito. Haba Junaidu, nan fa gidan matan aure ne. Shari'a bata baka damar shigo min gida kai tsaye ba. Kuma ko sallama babu, wannan wace irin wauta ce? Abba ne yake faɗan haka cikin hasala da fusata, bayan da ya fito da sauri jin kiran da Amma ta yi masa da kuma sakin salatin da ta yi. Wani banzan kallo Junaidu ya watsa masa yana faɗin, "Ka har kana da bakin magana? Ku yi alƙawari ku saɓa? To wallahi sai ka biya ni hakkina." Kici kici babu tunani ya kama Abba da kokawa. Fashewa Amma ta da kuka tana tunanin inda za ta nufa. Ita ba abin ta shiga tsakiyarsu ba domin Junaidu ba muharraminta ba ne, gashi kuma ƙarfi ba ɗaya ba. Kamar daga sama ta sallamar Anti Rabi har da Salim ɗanta. Wata nauyayya ajiyar zuciya Amma ta sauke. Subhanallahi, me zan gani ni Rabi? Mama Rabi ta faɗa tana dafa ƙirji da wani matsanancin tashin hankali.
Kasancewa Abba ko da a can baya ma ba mai hayaniya ba ne. Salim da babu ƙwari a jikinsa haka ya janye Abba yana hawaye. Abba da ya dafa ƙirji yana ta haki. Ga damuwa da baƙin cikin da babu abin da zai iya yi face ya kwaci kansa. Bai yarda cewa Junaidu ba shi da hankali ba sai yau. Da yanda ake ce masa Junaidu ba shi da hankali san bai yarda ba. Ya fi ɗaukarsa a matsayin gaɓo ko kuma wawa. Amma tabbas yau ya yarda Junaidu mahaukaci ne. To masu saurare, ku yi haƙuri mu kwana a nan. Kafin zuwan shiri na gaba nake cewa mu kasance cikin aminci.